Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Sanya raina yana kuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina.
Kin san yanayin ɗaukan amarya kan mutum zafi yake yi, wai ma a haka dan ba ni ba ne angon.
Haka ne kam. Ni yanayin girman garin nan mamaki yake bani. Ko ina ka kalla wata alƙarya ce guda wanda yanayin da nike ji yanda ka san a ƙasar mu.
To ai haka yake, Kano kenan ta da batun giwa. Ya kika gani? Kun ga al'adun ma da kalli gari kai don ma ba mu fita da keken ga gari ba.
Ni dai banda cika baki yallaɓai. Ku Hausawa kuna cewa gani ya kora ji, saboda haka a bari in gani da idona.
Ai ko za ki gani. Amma da Allah kafin nan, wani magana kike son tattaunawa da Nawaz da ba za ki iya faɗa a waya ba kuwa?
Alhaji, da Allah ɗan taso minti ɗaya ka raba mana wata rigima.
Rigima? Su ai suke rigima kuma?
Kai ma ka san ba zai wuce wannan uban 'yan zuciyar ba.
Kai! Zaituna, da Allah 1 minute ki jira ni ina zuwa, kin ji?
Wato Hasiya, ban san wani irin kallo kike min ke akan lamarin Humaira ba. Shekara da shekaru tsawon lokaci na ba ku dama. Da lokaci ɗaya ban taɓa cewa zan matsa Humaira akan maganar aurenta ba. Har Allah ya kawo lokacin da ita da kanta ta fito da wanda take so ta aura. Ke kina ta ƙoƙarin ki cewa kin ja da ni akan wannan al'amarin na auren yarinyar nan. To wai Hasiya, shin ni ban san mutuncin kaina ba ne ko ban san mutuncin mutanen da yarinyar za ta yi aure a gidan nasu ba?
Baka fahimce ni ba ne Alhaji, ka fahimce ni a baibai. Ta ya za a ce hankalina ba zai tashi ba? Tsawon shekarun da muka yi muna riƙe da Humaira, da irin tarbiyyar da muka bata, a ce har yanzu ba mu san wace ce Humaira ba, ba mu san halayyarta ba. Sai yau da za a ɗauke ta a kai ta gidan miji, shine za ta fara irin waɗannan abubuwan. Yanzu waɗannan bayan Allah dangin mijinta in ba dan sun san mu kuma sun mana uzuri ba, suna da haƙuri ba, ka gaya min wa zai lamunci irin wannan al'amarin?
Zauna. Hasiya.
Na'am.
Kin manta magana da na gaya miki na mata waɗanda suke kashe mazajensu ko kuma mazajen da suke kashe matayensu? Ba fa wani abu ne ke jawo irin wannan abu. Rashin ba su uzuri ne akan ƙaunar junansu da suke yi kuma a saurare su a ji me yake damun su. Kuma irin wannan abu yana taka muhimmiyar rawa wadda take lalata aure da kuma kawo matsala.
Amma Alhaji, na ga Humaira ita ta kawo Nawas kuma ka aminta da shi. Kai bincike a kansa, shi ma ya bincike a kanta da shi da danginsa gaba ɗaya. Hasali ma babu wata matsala a tsakaninsu daga ita har shi. Sai yanzu kawai saboda an zo za a kai ta gidan miji, ta dinga irin zubar da wannan hawaye tana wannan kukan, sai kawai mu manta da kima da daraja da danginsa suka ba mu, saboda kawai tana koke-koke mu bi ra'ayinta sai abin da take so Alhaji.
Hello Hanifa.
Baba ba Hanifa ba ce, ni ce.
Humaira, yaya lafiya?
Baba dan Allah kai mu umarni in dawo gida.
To kina gida ki mana me kuma?
Ai baba ina ciki.
Hello?
Allah ka fitar da ni. Alaikum salam.
Humaira.
Hanifa.
Wai me yake faruwa ne?
Ba komai, me kika gani?
Ban gane ba komai ba.
Ba komai. Kin ci abinci?
Yanzu ake raba abinci.
To je ki ci abinci, ki bar mu wayarki a nan zan yi amfani da ita.
Dama fa ita na zo karɓa.
To je ki ci abinci.
Amma
Ciki tashi.
New text message.
Hello baba.
Hello, Humaira. Kina ji na?
Eh, ina jin ka baba.
Abin da nake so da ke, ki sassauta wa zuciyarki, ki kuma ba zuciyarki haƙuri, ki daina damuwa. A yanzu haka muna tattauna da mahaifiyarki. Ki bani zuwa gobe da safe tukunna. Kin ji ko? Abin da nake so da ke, ki ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji ko? Ina Baraka ne?
Baba suna falon baki.
To, ba komai, kada ki damu, kin ji yata? Za ki yi farin ciki sosai a rayuwarki. Sai da safen ko?
To baba, Allah ya kai mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sakata na sana kullum zance na so ka ƙyale. Ni na wuce na kalle ba za na yarje ka kai ni jan kabaro ba.
Da Allah ban so mu samu matsala. Ina so ka rage wannan zafin kan naka. Mutunta dangin Humaira, wannan shine kaɗai mutuncin da za mu yi wa Nawas.
Ina zuwa. Kai ka san bana ɗaukar rainin hankali. Namiji ma bai raina yau bare mace. Ya za a yi da kai mata magana ta gyara sai ta zo ta gaya mun magana.
Wani lokacin Anas kana abu kamar yaro. Kar ka manta ba, amfanin girman hankali, amfanin hankali kuma shine aiki da shi. Dan Allah ka ringa sa zuciyarka ruwan sanyi.
Ka ga Alhaji, ka yi harkar gaban ka kawai. Amma wallahi duk ƴar iska yarinyar da take ji da rawar kanta, wallahi sai na saisaita mata kanta, sai na sauke mata karar kanta.
Okay, to shikenan, kai duk abin da za ka yi, amma baka sani ba wanda ya isa ya zo ya bata bikin Nawas.
Ok, ka san ni ai ban lari da abin hannunsa ba. Kaga babu mamaki dan na rusa hidimar bikinsa.
Me kake nufi da haka?
Ka je masu fashin baki su fasa maka.
Yanzu muka waya da su Nawas ɗin, suna hanya, ba da jimawa ba za su ƙaraso. So idan sun ƙaraso zan haɗa ki da shi, in ya so daga nan sai mu je ko hotel ne a kama miki, sai ki samu inda za ki kwanta ko?
Tom, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ba sai kin gode mun ba. Ai mu ya kamata mu gode miki. Ke da kika baro hidima sabgogin kika zo kika hidima tare da mu.
Kar ki damu.
Kai dai buri.
Kana da sa'a mutumina.
Kai ba ɗan kaɗan ba. Ta bi ta rikice sai zuba ƙauna take a gare ni na ga.
Kai kuma kana zuba ƙiyayya ko? Sabkan nan ne.
Kai. Za ta ba trending na bala'i.
Kai kuma za ka samu viewers na tashin hankali. To, kadda ya amanta da mu. Ko da yake dan ma dai ba za ka yadda ba ne, ai da ɗaki na za mu kai ta.
Zai fi dacewa a gama a nan. Ka gani da ita ba kare binta.
Shage mutumina. Na fahimce ka, amma dai a ɗan haɗa ni da ita mu gaisa mana.
Kai tana haɗuwa da kai magana ya lalace. Saboda za ta yi tunanin zan gayyato abokanina ne. Alhalin yanzu ban nuna mata cewa na san tana wani abu a social media ba.
Masu ci da gumin wasu sun more, wato ana kallon 'yan social media suna aikata abu ba daidai ba, ko kuma kuna gefe kuna bulbula musu fetur kuna yaɗa wa duniya.
Kwarai da gaske, duk wadda bata san mutuncin datarta ba da wayarta, to mu za mu nuna mata tsurar shayi yana da amfani ga wanda ya sha shi.
Gaskiya ne. Nasu.
Hello. Akwai babbar matsala.
Wace iriyar matsala?
Ina ganin wani abokin shi ya bashi wani magani. Ina matuƙar tsoron kar ya cutar da ni.
Sai dai in ke kika so. Kina ina?
Ƙawata, kin san ina gidan biki ne. Ki bari zan kira ki. Kin ji? Okay. Ka san yanayin hada-hadar gidan biki sai a hankali. To wannan ya ja ka nan, wannan ya ja ka nan. Shi kawai ne ga gwanda in zo nan ya tsaya.
To, mu je daga can in gani saboda akwai da nake tunanin za a maida su. In na samu wani sai in bashi makullin ya maida su.
To kai fa?
Ni ina tare da ke, so nake kwankwaɗin madarar soyayya.
Assalamu alaikum. Yaya?
Na'am.
Anya kuwa ba biyun baya za mu yi ba, ba gidan amarya ne ya kamata mu tafi ba?
Wai me yasa kike yin haka ne? Eh?
Yaya?
Dan Allah dan Annabi. Ki kama hanya ki tafi ki je ki naki sabgar. Ki ƙyale ni. Kai na ciwo ike na gaji. Na gaji da wannan fitina ta taki, dan Allah ki haƙuri. Haba.
Ko miki ta zargade.
Ba na so. Haba. Kin cika damuwa wallahi.
Allah na tuba. Allah ka yafe min laifin da na aikata ka jarabce ni a wannan rana mai muhimmanci a rayuwata. Hello, Nuwas.
Na'am, Everlasting. In ce dai kwa lafiya yau na jikin kira sunana kai tsaye.
Ka yi haƙuri, ka yafe min, ni ma ban san yadda aka yi na kira ka da wannan sunan ba.
Ok, me ke faruwa ne to?
Wai sai yaushe za ku zo ne?
Sai yaushe za mu zo? Kina buƙatar wani abu ne?
Eh wallahi ina cikin tsananin damuwa. Ina
Me ya faru kuma?
Tana tambaya ne yaushe za mu isa. Amma na ji muryarta cikin wani yanayi. Bari sake kiranta.
Kai Nawas, dakata da Allah. Ai kowace amarya irin wannan lokacin zaka samu sauye-sauye da yawa na muryarta. Kuma ballanta na Humaira, ka duba tsawon lokacin da aka ja kafin a ɗauke ta a kawo ta gidanta. Kai to bara ka ji. Ko iya kukan da Humaira ta sha a gidansa ya isa ya sa ɗinta da muryarta gaba ɗaya ya canja. Me yasa kake haka?
Wannan gaskiya ne.
Ga mu a wajen bikin Aisha muna ta baza capacity ga ƙawayen amarya.
Me hakan?
Me haka? Ki ɗauke ni a hoto sannan ki tambaye ni me haka? To karɓi. Maza ki goge duk inda na fito, ki goge shi daga cikin waya.
Idan kuma ba haka ba fa?
Ki rasa wayar ki gaba ɗaya.
Ni da wayata akwai uban da ya isa ya nuna.
Wallahi ina so ki buɗe kunnen ki da kyau idan har baki goge hoton da suke cikin wayar ki.
Kun ga dan Allah, ku fita daga wajen can ku je ku ƙari faɗan ku a can.
Ku ƙyale mu da abin da yake isan mu mana.
Akan me zaki ɗauki hoton ta ke baki tambayi izinin ta ba?
To,
Kin gabata da Allah ta goge. Ungo, goge hotonki a ciki.
Shi marin da kika yi mun fa kin san dai ba tsohon ki ne ya haife ni ba, ballantana ki taɓa lafiya ta yin ƙyale ki.
Idan kina ji da ƙarfi, ki zo ki rama.
Kun ga, dan Allah na roƙe ku ku yi haƙuri. Kowa yana da nashi laifin, ke kina da laifi, ita ma tana da laifi. Dan haka ku bar wannan maganar ta wuce.
Taho mana zo. Sai wani baya baya kike. Ki duba duk tsarin ginin gidan nan. Ni ne kwangilan shi, ni na gina shi. Da haka ina son ki saki jikinki. Babu wani abin da zai faru. Inda za mu kasance, ko nan da sati ɗaya ne, ba ki da matsala da haka.
Ai da mun ban ce ina jin tsoro ba, amma ina son ka sanin cewa ba zai mu kwana mu kaɗai a nan ba. A gani na fa kenan.
To saboda me?
Kawai dai ina son hakan.
Ke Jidda, kina da tsoro da yawa. A yadda na san ki kuma na fahimce ki bai kamata a ce kina abu irin haka ba.
Tsoro halak ne, amma ni ban ga abin tsoro a nan ba.
Yanzu me kike so a yi?
Mu ƙarasa sai na ga abin da ya dace.
Yanzu na gano ki, tsoro kike kan fille miki kai ko?
Kai dai ka fahimci haka. Haka ya ba?
Yayi.
To shikenan mu je.
You are welcome amaryar dare ɗaya.
Kana rikita ni da yawa da wannan zafafan kalaman naka.
Ba ki ga komai ba. Yanzu na fara rikita ki da daɗaɗɗen kalam. Ke dai kwantar da hankali ke na zuwa. Yes. Ke. Ke.
Suya cin ka sai ƙosashe. Alhaji barka.
Yawa sannan mu sannu.
Wai ni Alhaji ina da tambaya.
Kai tambayi mai tambaye tambaye tambayi tambayar ka a baka ansa.
Wai ƙarfe kamar yadda yake karo da juna da piston a cikin inji ya ta karamniya ya ta karamniya amma baka jin karan sautin shi har mota ta zo kusa da kai baka ji motsin ta.
Haɗa min hannayenka haka. Yawa to murza murza ƙara ci gaba da murzawa.
Da zafi wallahi hannuna zai ƙone.
Tsaya tsaya tambayi tsaya dakata dangwali mai. Yawwa.
Wa ya laushi.
Wannan shine sirrin kara kainan da baƙin mai yake yi a tsakanin ƙarfen piston da ƙarfen ringi.
To kuma kowane irin mai ke yin haka?
A'a, ba kowane mai ne yake haka ba sai ingantacce.
Wanne ne ingantacce?
A Moscow wanda ake yin shi a nan gida Najeriya har a ƙetara da shi ƙetaren tsallaken ƙasashen Afirka wanda ke sa inji laushi ka ji shi sululululu. Kai a Moscow fa girgijin.
Abbas girgiji.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allah da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji, shi ma ango, shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura, shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano, kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah, insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa, kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na, duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal, kuma zai fito da kai nan waje inda za ka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi, inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga su nan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwastoma!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi. Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa a nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.